Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 17. Wanda ni marubucin littafin nake kamo. Kada da ya manta da ana saurara daga tashar mu ne ta YouTube, to a danna mana subscribe. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya jawo 'yar ƙaramar tawaga domin dai su je su kori wannan mutane daga cikin garuruwansu a wani ƙoƙari, a wani salo na ceton rayukansu. Diniyani ya yi murmushi, ko kuma kana buƙatar ka yi sauri ka gudu ba, wataƙila ka koma ikon Sani ka sanar masa halin da ake ciki. Kana tunanin ba mu da ƙwaƙwalwa sai irin taka? Taron ya cije haƙura ya zaro takarda ya jefa masa. Ga shi nan, karanta. Na yi rantsuwa da tsarin ruhina. Duk abin da na yi da zai cutar da garin Abd zai dawo gare ni. Haha, idan kana tunanin saboda wata takarda zan bari ka gudu, to ka canza tunani. Tare ya saki linzami zai kewaye ta gefe, to amma kafin ya motsa, Daniyani ya shiga gabansa. Ya koma ta ɗaya ɓangaren, Daniyani ya ƙara tare shi. Kana so na kashe ka? In ji Daniyanu. Taren ya cije haƙora. Da muka tsaya wancan karatun yanzu za mu ɗora. Har yanzu izzarsa ba ta dawo daidai ba, kuma ga su Abdin a gefe suna kallo, sannan kuma ga alƙawarin da ya yi. Tabbas ba zai iya ja da wannan tawaga ba. Abdin ya ajiye zuciya ya ƙarasa wajen. Taron ya sunkuyar da kai ganin zuwansa, ba don komai ba dai saboda kada masu haɗa ido. Taron ya yi alƙawari da tsarin ruhinsa, na tabbatar ba zai yaudare mu ba. Haka ne? Za ka iya rabuwa da shi. Kwamanda, in ji Daniyanu cikin rashin fahimta. Shi ma taron sai da ya zare ido yana kallon Abdin. Ga dukkan alamu abu ne da bai yi zato ba. Abdin kawai kaɗa hannu ya yi kafin ya koma wajen Juwaira. Dolen Daniyanu ya rabu da Taren ya wuce. Dattijon bai daina kallon Abdin ba har sai da Taren ya ƙule aka daina ganinsa. Ita dai Juwaira bata ce komai ba. Saɓanin Daniyanu, ta kula akwai abin da Abdin yake kullawa, kuma ta san ko da ma ta tambaya ba zai yi musu bayani ba idan bai ga dama ba. Saboda haka ta zaɓi ta yi shiru zuwa wani lokaci. Wannan lokacin rana ta fara fitowa. Nan gaba suna da kusan awa 6 kafin su ƙarasa garin da za su je na farko mai suna Nanila. Abdin ya shige gaba suka bi shi a baya, sai bayan rana ta wuce tsakiya sannan suka isa garin. Madaidaicin gari ne da katanga ta bulan ƙasa. Katangar ba ta da tsayi sosai, kuma duk wani ma'aboci izza zai iya haure ta cikin sauƙi. To amma akwai masu gadi ma'abota izza a ƙofar shiga garin suna jira. Ƙofar garin a buɗe take inda mutane suna kai komo da kaya a hannunsu. Abdin da su Juwaira suka ƙarasa suka biya kuɗin shiga airid goma goma kafin dai a bari su shiga. Har sun kusa wucewa, ɗaya daga cikin masu gadin ya dakatar da su. Waye wannan mai rufe fuska? Su Abdin suka ja linzami suka tsaya. A hankali Juwaira ta juyo ta fuskanci mai gadin. Sunana Haika. Ina da tabo a fuska, shi yasa nake rufe fuskata. Mai gadin ya yamutse fuska. Muryar mutumin da ke gabansa ta maza ce, kayan jikinsa ma na maza ne. Amma yana ji kamar akwai wani abu da baya iya gani. Daniyani ya yi gyaran murya ya ɗan saki izzarsa. Mai gadin ya matsa baya da sauri. Da farko baya jin izzar mutanen, amma yanzun nan ya ji izza shekaru 80 har da ɗaya a jikin tsohon. Wannan shekaru sun fi na shugabansa ma.
Ba shi da ƙarfin da zai ja da wannan mutane, ko da kuwa tsohon shi kaɗai ne ma'aboci izza a cikinsu, wanda zai yi wahala. Daɗin daɗawa, babu wata doka da ta hana baƙi shiga garin. Ya risina cikin girmamawa. Sannunku da zuwa, ‘'yan uwa ma'abota izza. Ba tare da sun amsa ba, su Abdin suka juya suka shiga cikin garin. Sauran mutanen da ke gurin duk gama gari ne wanda ba su da izza. Saboda haka ba su kula da abin da yake faruwa ba ko kaɗan. Bayan su Abdin sun sha kwana, mai gadin ya janyo saurayin da ke kusa da shi ya yi masa raɗa a kunne. Saurayin ya gyaɗa kai ya nufi cikin gari da sauri. Abdin da Juwaira ba su san abin da ya faru ba bayan sun bar ƙofar garin, ko kuma ka ce ma ba su damu ba. Kai tsaye suka wuce cikin gari suka nemi gidan kwana. Mafi yawan gidajen garin na ƙasa ne, wani lokacin ma har da na kara. Duk da haka garin yana da faɗi kuma akwai gidaje sama da 5,000, ga kuma shaguna ana ciniki da kuma ‘yar ƙaramar kasuwa a tsakiyar garin. Abdin ya zaɓar musu ɗaki da ke can ƙarshen gidan kwana. Suka shiga ciki suka rufe ƙofa. Sai yanzu Juwaira ta cire niƙabin da ke kan fuskarta. Ya kuke gani? Akwai mutane kusan 13,000 a garin nan. Abin da ya kawo mu shine mu cece su daga halaka. Ta wata hanya za mu iya yin haka? In ji Abdin. Dinyani da Juwaira suka kalli juna. Abin da wuya, Dinyani ya fara, amma Juwaira ta katse shi. Wuta. Na yi tunani akan hanyarmu, kuma na ga mutanen nan ba fa za su bar gidajen da aka haife su a ciki ba ta sauƙi. Musamman tun da ba su da wata shaida da ke nuna suna cikin wani hatsari. Amma idan muka ƙone garin baki ɗaya, za su rasa wajen kwana da kuma duk wani dalili na zama. Dole za su bar garin. Za su yi asara, to amma dai za su tsira da ransu. Dinyani ya gyaɗa kai cikin amincewa. Gimbiya ta yi gaskiya. Ta wace hanya kuke ganin za mu ƙone garin ba tare da na cikinsa sun cutu ba? In ji Abdin. Juwaira ta ɗaga yatsa. Kana gani, ka san ta yi zuzzurfan tunani a kan abin. Na farko, za mu iya sawa mai garin ya kirawo taro. Idan ya ce kowa ya fito, dole za su fito. Ka ga in sun gama fitowa, za mu ƙone garin ba tare da wani ya cutu ba. Ko kuma mu yi wani abu, abin da zai janyo kowa ya fito daga cikin gidansa don dole. Abdin ya ja numfashi a hankali ya ce, wannan garin a ƙarƙashin Biyakis yake. Amma mu ɗauka wakilan daular da ke kula da wannan gari, wanda a yanzu yana kyautata zaton suna cikin garin, mu ɗauka ma ba za su ba mu matsala ba. Ina mutanen ƙauyen za su koma idan aka ƙone garinsu da abincinsu? Akwai mata masu ciki da ƙananan yara wanda ba za su iya doguwar tafiya ba. Da yawansu za su mutu kafin ma a kawo musu agaji. Hayaƙin wutar kaɗai da za su shaƙa ya isa ya raunata gama garin mutum. Garin Wuran shi ne mafi kusanci kuma ba shiri suke yi ba. Ko da ma suna shiri, garin Wuran ba su da wajen da za su ajiye dukkan mutanen Nanila. A irin wannan yanayi, masu mulki da kuɗi ne kaɗai za su tsira. Juwaira ta sunkuyi da kai, ba ta yi tunanin abin ta wannan fuska ba. To amma me zai hana mu kama mai garin mu tirsasa masa ya kori kowa daga cikin garin? Abdin ya yi murmushi. Duk da ya gwada yin irin haka a baya, kuma hakan bai yi aiki ba. To amma yana ganin inda ta nufa. Kina tunanin mai garin yana da ƙarfin yanke irin wannan hukunci ba tare da Biyakis ba? Mai gari ne shi kawai. A samansa akwai hakimi, akwai shugaban hakimai, akwai sarki, sannan kuma akwai.
Maɗaukakin sarki da ke riƙe da daular baki ɗaya. Juwaira ta yi ajiyar zuciya. Tsarin Biyakis da Shuren kusan iri ɗaya ne, saboda haka ta san da wannan matakai na mulki. Amma ba ta ganin sauran wata hanya da ta rage musu. Sai dai fa idan me zai hana mu turo musu aljanun dabbobi su kore su? Na san wasu daga ciki za su mutu, to amma ya fi dai a ce dukkan sun mutu. Za mu iya yin haka, ko kuma mu turo musu matattu ko mutum-mutumi, to amma Biyakis ba za su yi shiru ba. Me amfanin kasancewar garin a ƙarƙashinsu idan irin haka za ta faru ba su yi komai a kai ba? Kuma duk wani mai iko zai tsorata ya ji aljanun dabbobi sun fara shigowa cikin gari inda mutane suke. Biyakis za su haɗa ƙungiya da za ta yi binciken abin da ya faru. Ba zan yi mamaki ba idan suka turo sammai domin su duba abin da ya faru. A irin wannan yanayi, kafin su yi tunanin guduwa daga garin sun samu agaji daga sama. To kai me kake ganin ya fi? Dole dai kana da shiri tun da kai ka kawo mu, in ji Juwaira. Abdin ya sosa goshi, ko da yana da shiri, hakan fa baya nufin za su samu abin ta sauƙi. Zuciyar ɗan adam tana da sarƙaƙiya. Abin da ka yi wa wani kai nasara, idan ka yi wa wani ba za ta ƙare ta sauƙi ba. Ina son mu gayyato mai garin zuwa garin Abd. Doka ce duk wani mai mulki a Biyakis sai ya zama ma'aboci izza. Hasali ma iyakacin izzarka iyakacin muƙamanka. Shi ya sa masu mulki sun fi kowa zalamar kayan izza, saboda dai su ƙara ƙarfin mulkinsu. A wasu lokutan yin amfani da zuciyar ɗan adam ka juya shi ya fi yin amfani, ya ma fi yin aiki a kan yin amfani da ƙarfin dantse. Juwaira ta shiru. Magana Abdin haka take, mai garin Nanila ba zai wuce muƙamin ƙasai ba. Idan ya zama jemai, za a ƙara matsayinsa ya koma ƙaramin hakimi. A lokacin garuruwan da ke kewayen za su zama a ƙasansa. Ikonsa zai ƙaru ta yadda zai iya yin abin da suke so. Idan suka janyo shi ɓangarensu, akwai yiwuwar ba ma sai sun ɗaga hannu ba za su samu abin da suke so. Ta rintse ido tana kallon Abdin. Wai waye wannan mutum mai suna Kwamanda? Ya aka yi ita ba ta yi tunanin haka ba? Amma duk abin da za mu yi muna buƙatar kada mutanen Biyakis da ke cikin garin nan sani. Ta haka ne kaɗai za mu iya gina mai garin ba tare da kowa ya sani ba. Juwaira ta gyaɗa kai cikin amincewa. To amma sai ta tuna cewa samun mai garin shi kaɗai fa zai yi wahala. Kuma ƙanƙantar mai mulki yana kewaye da mutanensa na fada. Na taɓa shiga ɗakin kwanansa ba ma tare da ya sani ba, in ji Abdin. A lokacin da yake bincike akan garuruwan da ke gurin, kafin ma ya yanke shawarar kawo garin Abd gurin, ya taɓa zuwa garin Nanila kuma ya yi binciken da ya kamata. Juwaira kawai girgiza kai ta yi, ko akwai wajen da bai taɓa zuwa ba? Ku za ku kula da hanya, ku tabbatar babu wanda ya shigo a lokacin da muke tattaunawa da mai garin. Ni kuma zan shiga mu yi magana da shi. A wajen da suka gama shirya abin da za su yi, ƙarfe 2 na dare suka fito suka shiga cikin gari. Ta hanyar fasaha wahainiya, Abdin ya ɓace ya kuma ɓatar da su baki ɗaya. Da shigar su fada da fitowarsu duk bai wuce awa guda ba. Abdin ya samu cikakkiyar rabin awa da mai garin, ya kuma isan masa da saƙon da yake so. Cikin daren suka fice daga garin suka nufi garin Wuran. Lokacin da suka je, tuni in gari ya waye kuma rana ta ɗaga ta ma wuce rabi tana neman faɗuwa. Dole dai suka zauna suka jira dare ya yi kafin su shiga fadar garin, su kuma isarwa da mai garin irin saƙon da suka isarwa da mai garin Nanila. Sannan bayan sun kammala komai suka kama hanya suka koma garin Abd. Juwaira ta tashi sama ta haura saman katangar. Masu gadin kuma suka saka igiya suka ja Abdin da Daniyani da dawakansu zuwa cikin garin.
A lokacin da aka gama janyo Abdin sama, tuni budurwar ta cire mayafin fuskarta tana kuma yi masa dariya, kamar tana gaya masa idan ya isa shi ma ya tashi sama. Abdin kawai kaɗa hannu ya yi ya shige ciki, watan wata rana zai zama babban ma'aboci izza ya tashi sama shi ma ya rama. Juwaira ta bi shi da sauri. Akwai abin da ban gane ba, me yasa ka rabu da taron ya gudu? Kamar ya yi tsammanin tambayar, Abdin ya zaro takardar da taron ya yi alkawari da ita ya kuma nuna mata, ta karɓa ta karanta. Hakan bai hana shi guduwa ba. Abdin ya ƙara nuna mata takardar alamun dai ta ƙara karantawa. Ta yi kamar yadda ya ce, to amma ba ta ga wani canji ba. Ya shafa hannu a kan takardar sannan ya tofa ɗalasimi a kai. A take rubutun ya canja, kalmomin suka sake jera kansu. Ta ƙara karantawa kafin dai ta ɗago ido cikin rashin fahimta. Kana sane ka sa ya gudu? Abdin ya girgiza kai. Ba wai ina sane na sa ya gudu ba. Zaɓi na bashi ba tare da ya sani ba. Alƙawarin da ya yi da tsarin ruhinsa ba zai kashe shi ba, ko da kuwa ya karya shi, tunda dai takardar da ya yi rantsuwa da ita ba ta gaske ba ce. To amma shi bai san hakan ba, saboda haka zai karya alƙawarin ne yana tunanin zai iya mutuwa ko kuma ya rasa izzarsa baki ɗaya. A halin da ake ciki ba shi da tabbas ko garin Abdu zai cinye ikon Sani ko kuma ba zai taɓa makarantar ba. Idan ya bi umarni na ya tafi ƙauyukan can kai tsaye, ya zaɓi rayuwarsa da izzarsa. Idan ya bi umarni na ya tafi ƙauyukan can kai tsaye, to kin ga ya zaɓi rayuwarsa da izzarsa a kan makarantarsa da 'yan uwansa. Idan kuma ya bijire min ya tafi ikon Sani domin ya sanar masa halin da ake ciki don dai su tseratar da kansu, hakan yana nufin ya fifita makarantarsa da 'yan uwansa a kansa. Idan ya zaɓi ya koma ikon Sani, mutanen da zai tara a makarantar za su gaya masa gwada shi kawai na yi, kuma takardar da ya alƙawari da ita ba ta gaske ba ce. Domin kuwa da ta gaske ba ce da ba zai samu damar ƙarasa a makarantar ba, tsarin ruhinsa zai tarwatse. Za su tambaye shi abubuwan da suka faru a tsawon kwanakin da ya yi a nan. Zai ba su labarin yadda ya ji izzarsa tana yin gaba, da yadda yake tunanin zai iya shiga matakin sammai nan kusa idan ya ci gaba da zama a garin nan. Idan suna da dabara, me za su yi? Za su dawo da shi da kansu. Kada fa ki manta, Taren ɗalibi ne guda ɗaya kacal. Ba shi da ƙarfi da zai iya korar ƙauyuka guda uku shi kaɗai. Hasali ma na san ba zai iya ba. Amma da taimakon makarantarsa, kalma ɗaya tak ta isa. Takarda kawai za su ba shi ko kuma su tura mutane da kansu. Kin ga a lokaci guda mun samu nasarar share ƙauyuka uku kuma mun samu nasarar dawo da ikon Sani ɓangaren mu. Ko da ba sa tare da mu, tsoro da kwaɗayi zai saka su yi shayin cutar da mu. Daga sanda suka ga taron ya shiga sammai, daga nan kwaɗayi zai ƙara rufe musu ido. Za su zama a daidai wajen da nake so su zauna. Wannan shine dalilin da ya sa na sake shi. A daidai wannan lokaci, takardar da ke hannun Juwaira ta suɓuce ta faɗi ƙasa. Baki a buɗe ta ci gaba da kallon Abdin. Waye ma wannan mutumi? Abdin ya ɗauki takardar ya kuma juya ya tafi. Can ya kusa ƙulewa, budurwar ta ƙara binsa da gudu. Ina so mu zuƙi sinadarin ki tare idan kwamanda yana da lokaci. Abdin ya gyaɗa kai. Kusan ba shi da wani babban abu da ya rage banda dai ya jira amsar garin Nanila da Wura, sai kuma ya jira dawowar Taren. Amsoshin da ya samu su ne za su nuna masa abin da zai yi nan gaba. Saboda haka Ba wani abu ba ne don ya taimaka mata ta ƙara yawan izzarta. Su biyun suka nufi cikin gari zuwa gidan da suka saba zama. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.